Soyayyun kaji, farfesun kaji, ko kayan ciki, kashin rago, kifi kala-kala, ga abincin gargajiya na suna kowanne. Akwai boga cikin snacks, shawarma gangariya, da ice cream kala-kala. Ku sha nan ko take away, abinci ku ci nan ko take away. Kerox duniya.
Nan ma sai an yi jarida.
A to, Allah shiga wata nan ne wajen abincin.
Ka je Makka ka yi jarida, ka je ina ne ka yi jarida. Nan ma.
To.
Abu ya yi kyau.
Wajen buɗe gidan abincin nan na K-Rocks. Da farko muna son mu ji sunanka, muna son mu ji fatan alheri da za ka yi ma mai wannan gidan abinci.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. A ni suna na Alhaji Ali Kofar Guga, kuma nake cuye na wannan gidan abinci na Alhaji Kabir KSK K-Rocks. Kuma fatan alheri duk wanda ya zo abin da as it now dai a Katsina babu mai irin gidan abinci kamar wannan. To ai abu ne da mun gode wa Allah bisa ga wannan nasara da kuma wannan rahama da Allah ya kaddare shi da kuma ya kaddare Katsina da samu. Muna fatan Ubangiji Allah ya tsare mashi, Allah ya tsare mana baki. Abu ne wanda zaka ɗauki sama da mutum 40 ko 50 aiki a nan wurin. Kaga wannan an rage wani abu ne wanda alhamdulillah sai a gode wa Allah tun an samu raguwa, an samu employing mutane da yawa haka, sai an gode wa Allah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan gidan abinci dai, in Allah ya yarda, yau za a buɗe shi cikin nasara, cikin albarka. Wannan gidan abinci namu muna fatan za mu buɗe shi cikin nasara.
Ya al'amura, ya kwana biyu?
Saboda duk shirin da ya kamata a yi wa gidan abinci, a ƙawata shi, a menene, a ainihin muhimmantar da shi da duk abubuwan da ake so da na a ci da na sha, su ice cream, shawarma, kifi, kaza, abinci kowane iri.
Masha Allah.
Duk sanda ka zo, in Allah da daga sanda aka buɗe har zuwa sanda za a tashi, in ka zo za ka samu abinci. Da haka wannan gidan abinci ba a buɗe shi da wasa ba, ba a buɗe shi da wargi ba. So in Allah da ikon Allah, ko yanayin waɗanda suka zo buɗe gidan abinci kaɗai, na san cewa eh, nan da gaske ake.
Wannan gidan abinci da za a buɗe. Allah shi gafarta malam, wani fatan alheri za ka yi ma mai wannan gidan abinci?
To, a'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Da farko dai ina godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya kawo mu wannan rana da za a buɗe wannan gidan abinci. Babu ko kokonto irin wannan sana'a tana daga cikin sana'ar da al'umma take da buƙata domin samar wa mutane aiki. Alal akalli kamar da muke tattaunawa da mai wurin a yau, yake gaya min adadin samari da 'yan matan da za su samu aiki a nan domin dogaro da kansu. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne ga al'umma. Fatan da muke masa, Allah ta'ala ya haɓaka wannan wuri, ya ciyar da shi gaba, ya kare shi daga dukkan abin da ake jin tsoro, kuma ya sada shi dukkan alkhairai. Ina yi masa fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wanda ne a talabijin ai shi ke ta tasiri.
Sunana Alhaji Haruna, kuma na zo wannan gida murnar
Ko yanzu na wurin buɗe gidan abincin KSK na ga wani ya kalle ni yana ce wannan bayani da ne a talabijin
Ina mai fatan alkhairi, ina mai murna, Allah Ubangiji ya sa Allah ya sa an buɗe cikin sa'a, Allah kuma ya sa a ci nasara akan abin da aka sa gaba.
wallahi tallahi mutanen Katsina na tare da mu suna taimaka. Eh, kowa da.
Kana ɗaya daga cikin ɗaruruwan al'umma da ke shaida buɗe gidan abincin nan, wani fatan alheri za ka yi ma mai wannan gidan abinci?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala gaskiya wannan rana rana ce da za mu gode wa Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ba wannan mutum dama ya yi wannan gidan abinci wanda Zai iya ɗauka damar hidda wannan wuri na kulle ka ba da za su zo wani biki, kowane irin abin da ka zo, ko ka zo workshop ne, ko ka zo wani taro na siyasa, ko taro na biki, duk wannan restaurant ya ishe ka a hidda wani abu mutunci. Kuma shi mai taron zai hidda shi ya in ya kawo mutane a wannan. Allah ya albarka, Allah sa irin wanda aka yi, Allah Ubangiji ya tsare wannan wuri da tsarewar shi, Allah ba mu lafiya da
Abin da dai za mu ce, Allah tabbatar da alheri. Sannan irin wannan abubuwa matasa na yin irin shi yana da kyau. Allah tabbatar da alheri. Allah ta shi murna.
Gaskiya muna murna sosai, muna fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa an buɗe wannan sa'a. Allah ya kare dukkan sharri. Alkhairin da ake buƙata duka baki Allah ya tabbatar da su. Allah ya sa albarka. Allah ya kawo buɗi.
Gaskiya ne. Suna na Alhaji Abubakar Muhammad. Gaskiya na yi murna da buɗe wannan gidan abinci da aka yi mai albarka. Ubangiji Allah ya sa alkhairi ciki, Allah ya kawo gudunmawa, ya kawo kasuwa. Ko ta ɗorewa, Allah ya kare sharrin maƙiya. Wuri ya yi, muna addu'a Allah sa alkhairi.